Littafin Birnin Sarauta kashi na 28. Suka fita har bakin ƙofa, ko me oho, sai kawai idonta ya cika da hawaye. Ya ce, "Sweet B, kuka kuma?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To is okay, don't cry, kin ji?" Da sauri ta rungume shi, shi ma ya rungume ta. Da ƙyar ta raba shi da jikinta. Tana dawowa cikin gida ta gyara wurin tsaf kafin ya dawo. Ta gyara ko'ina tsaf tsaf, sannan ta shiga wanka. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Dad, good morning. Dama na zo saboda Alhaji Umar ya yi min bayani akan yarinyar, kuma na gamsu da bayaninka. Za mu kai kuɗi gidansu. Ko baka shirya ba ne? Ya ce, "Dad, ai yanzu ni ma a shirye nake." Ya ce, "Ok, good. Jira Abban Yasir da Khalid su zo, tare za mu je." "To Dad, ka ce min ni ma bari in je in shirya kafin su zo." Ya ce, "Sosai ma. Da kaina zan fito ni ma na nema maka aurenta, kar ka ji komai." Murna ya cika shi, ya ce, "Dad, na ji daɗi sosai. Bari in je, ina zuwa." Ya murmushi kawai ya bi shi da ido. Misalin ƙarfe 10 na safe cikin masarauta ya cika da siren ta ko'ina. That means abokan tafiyansu sun iso. Ko fita a motarsu ba su yi ba, mai martaba ya fito da fadawansa zuwa waje. Sultan ya hange zuwansu, shi ma ya fito ya rufa musu baya. Bayan sun shige cikin mota sai gidan su Mansura. Kusa da mahaifinta ta zauna tana mishi hira, shi kuma yana ta biye mata. Mahaifiyarta na gefe. Ta ji ihun siren suke ji ta ko'ina. Da sauri mai gadi ya buɗe gate. Bayan sun shiga ciki, duk fadawansu suka buɗe musu ƙofa suka fita waje. Mansura da gudu ta hango su waye, ta miƙe da gudu ta buɗe labule ta shige ta window. Wa za ta gani? Sultan ta gani suna ƙoƙarin zuwa ta cikin falo. Fadawa suna ta kirari ta ko'ina. Mahaifiyarta na kiranta suna tambayarta su waye, amma ta ƙi amsa musu. Sallaman fadawa ne ya sa maman Mansura ta miƙe da sauri ta koma ciki ta kwaso hijab za ta fita. Mansura ta riƙe mata hannu ta ce, "Mom, don Allah kar ki fita." Ta ce, "Ban gane kar na fita ba." Ta ce, "Mom, maza ne fa, please don't go out." Mazan ba dalili ba ne ya kawo su. Ta ce, "Mom, me yasa?" Ta kuma ba musu. Mahaifiyarta ta zauna a bakin gado. "Umma, amma to ina jinki, yi maganar ki." Ranku ya daɗe, Allah ya ja zamaninku, ya daɗe da mai martaba. Mai martaba ya amsa wannan gaisuwan, ya yi shiru ya ce, "Ku zauna." Duk suka zauna. Ya ƙwallawa mai aiki kira, ta kawo musu drink da kayan motsa baki. Bayan sun gama gaisawa, mai martaba ya ce, "Mun gode da wannan tarban da aka yi mana, mun gode, Allah saka da alkhairi." Abba Mansura ya ce, "Amin mai martaba." Ya yi gyaran murya ya ce, "Domin darajar aure da take da shi, shi yasa na zo da kaina nema ma yaro na auren ‘yarka kamar yadda ta gayyace mu." To he was confused. ‘Yar shi kuma? Amma bata taɓa faɗa min ba. Ya ce, "Ga ɗana Sultan wanda ke son auren ‘yarka, kuma ya zo min da batun. Bayan na gama bincike a kanta, na gan ta sha yabo matuƙa da ya dace, babu wani matsala. Shi yasa na zo da kaina da aminaina mun zo neman aurenta." Abba Mansura ya ƙwalla wa Mansura da mahaifiyarta kira, suka zo waje. Da ƙyar Mansura ke iya amsa tambayar da abban take mata. Ya ce, "Mansura, abu kamar haka shine baki taɓa gaya mana ba? Haba, ka san aure kuwa? Kin san aure kuwa?" Mai martaba ya ce, "Ai yaron kirki an san shi da kunya, hala kunyar ta gaya maka take ji." Ya ce, "Kina son Sultan?" Ta ɗaga masa kai alamar eh. Da sauri ta miƙe ta bar gurin ta koma ɗaki. Mai martaba ya tambayi mahaifinta kuɗin da za a biya. Ya ce, "A'a wallahi, duk abin da ka kawo ya yi." Mai martaba ya ƙi mishi da ƙyar ya ce su kawo 300,000. Mai martaba ya ba da 500,000.
Ga mahaifinta. Haka suka yi hira, sun sha drink, sannan sun yi sallama akan next month za a ɗaura aure. Misalin ƙarfe 3 na rana Yarima ya dawo daga ofis. Gudu ta yi ta dire mishi a jiki. Ya ɗago ta sama sai dariya take, ya ce, "I miss you, baby." Ta ce, "Miss you too, my sweet." Ta riƙo hannun shi ta mishi kiss. Ɗaki ta taimaka mishi ta cire masa kayansa, sai banɗaki ta kai masa ta taimaka masa ya yi wanka, sannan suka fita. Ta shafa masa mai, ta saka mishi ƙananan kaya, ta riƙe mishi hannu sai dining. Binta kawai yake yi. Abinci ta zubo mishi, ta fara feeding nashi. Haka ya ci ya yi gam. Ya ce, "Have you eaten? Have you eaten?" Ta kashe mishi ido ta ce, "Yes." Ta riƙe hannun shi ta yi facing na kanta bisa nashi. Ya ce, "Sweet B, har yanzu ban yi ajiya ba." Ji ta yi cikin jin kunya ta ce, "Hmm." Miƙewa ta yi ta koma falo ta zauna tana dariya. Binta ya yi da kallo. Kusa da ita ta riƙe kumatunsa da hannunta biyu ta ce, "Kar ka damu, ka kusa ajiya." Ya karya mata ido, ya rungume ta ya ce, "Hugging soon." Kwanciya ta yi a kafarsa, ya fara wasa da gashinta, yana mata story na gurin aikinsa. Ko kallonsa bai yi ba ya shiga musu, ko sallama bai yi ba ya shiga musu da ihu har falo, har sun razana. Da sauri Nabila ta miƙe domin ta tsorata. "Anything you see?" Ɗan duniya, ka yi aure dama baka so na yi ne nima? Wallahi Sultan baka da kai, har ka ba mu tsoro wallahi. Kaɗan ma ka gani ai wallahi tukunna ma. Karab suka ji muryar Mansura ta shiga ciki. Gaban Sultan ta tsaya ta ce, "Har wani yaga baki kake wai za ka yi aure? To wa za ka aura, malama? Wallahi you can even a red hat. Ya kai aure? You not even shame. You fallen through the window to achieve. Nima insha Allah nan da kwanan nan nima ango ne." Ya murmushi ya ce, "Sultan aka a stand guy." Ya murmushi ya ce, yana gama faɗa haka ya fita waje cikin haushi ta bisa da sauri. Yarima ya juya ya kalli Nabila, suka fashe da dariya. White riga da black trouser ta saka, shi ma ya saka the same. Ta kama jikinta da white ribbon, touch na black a jikinsa. Cap fari ta saka da black pig same go to him. Sun yi kyau sosai. Ya cire waya a aljihunsa ya fara musu selfie. Gaskiya sun haɗu. Baƙin sneaker ta saka, shi kuma black armless ya saka. Ya ce, "Should we take?" "Yes." Suka fita sai cikin mota direct sai Jabi Lake Mall. Suna zuwa hannunsu riƙe da na juna sun shiga ciki. "Oh my God," wata 'yar budurwa ta ce saboda yadda ta gansu sun birge ta. Ta ce, "Excuse me." Nabila ta ce, "Yes." Ta ce, "Can we snap?" Nabila ta ce, "Okay." Ta fitar da wayarta suka yi hoto. Ta ce, "Sir, one more please." Nabila ta riƙe hannun shi ta ce mata, "Not allowed." Suka ƙara gaba. Kowa kallon su yake yi. Ice cream ya oda musu. Suka zauna, aka kawo musu suka buɗe, ya fara feeding nata. Ita ma shi take yin feeding. Oh my God. Su kawai ake kallo. Hira suke yana ta bata dariya. Ya ce, "Sweet B, dubi bakinki. Oh my God, kin ga yadda ice cream ya ɓata miki baki kuwa?" Ta ce, "Wallahi ban yarda ba, dama sai na rama." Ta bar kujerarta ta zauna a kan cinyarsa. Ta ce, "Ha, let me feed you." Yana dariya ta ce, "Wallahi ka buɗe baki in ka ƙi kuma." Ta ɗiba ice cream a spoon. Ya ce, "Wait, wait." Ta ce, "Oh to." Ya buɗe baki ta tura masa har da spoon a cikin bakinsa. Dariya take, shi ma dariya yake. Ya ce, "Bihat, so kike ki kashe ni ne?" Dariya ta masa sosai dariya. Ta ce, "All his pack." Ya ce, "What love." Ta ce, "Yauwa, is your day, so anything." Ya ɗago ta sama sai waje. Ya ce, "Let's go and but drive." Ta ce, "No, tsoro nake ji." Ya ce, "You have to do as I say." Za ta yi magana ya ce, "Shh, we are not born great." Ya riƙe mata hannu Ya yi oda musu Bolt suka shiga, ta riƙe shi gam ta fara tuƙa su da gudu, don gudu take yi. Yarima sai dariya Nabila yake yi. Nabila ta kinkime shi, ya cire mata hannu yana mata tsiya. Da ƙyar ta iya zama har suka fita. Ya ce musu su koma ko. Da gudu ta bar gurin, binta ya yi tana ta gudu. Daga bisani suka faɗa kan yashi suna ta wasa. Daga bisani ta fara damuwa wai ya kai ta gida. Ba musu suka isa gida. Suna zuwa gida ta fara amai, amai take yi sosai, duk ya rikice. Ya kira dafta a waya ya sanar masa akan Nabila na amai. Ya ce to gashi yana zuwa. Da ƙyar ta samu ta zauna, tana zama ta sake kwara amai, numfashinta na sama-sama. Jim kaɗan dafta ya zo, bayan sun gaisa ya gaya masa abin da ke damunta. Ya ce ka yi haƙuri ka kawo ta asibiti gobe za a mata gwaji. Ya ce to, ba maganin da za a bata ta daina amai. Ya rubuta mishi magani ya bashi, sannan ya musu sallama. Duk ta lalace guri da amai. Ɗago ta yayi sai cikin bayi ya mata wanka, ya kira 'yan aiki suka fara share-sharen wajen da goge-goge. Kwanciya ta yi a jikinsa yana ta mata sannu, amma ko magana ba ta yi. Mannewa ta yi da jikinsa gam. Misalin ƙarfe 5 na yamma Nabila ta yi bacci. Duk ya bi ya damu sosai, jikinta ya yi zafi ainun. Haka ya rungume ta sosai a jikinsa, haka ya kwanta shi ma bacci ya yi awon gaba da shi. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 10 suka shirya spa, suna zuwa falo Nabila ta sake amai. Abin da ta ci ya fita gaba ɗaya. Ɗibanta ya ɗago ta zuwa ɗaki ya kuma gyara mata jiki. Suka fita sai cikin mota suka nufi asibiti. Suna zuwa sun wuce ofis na family doctor nasu. Bayan sun gaisa ya sa Nabila ta bi shi za a mata test. Haka suka wuce cikin lab aka mata gwaji, suka dawo cikin ofis nashi. Bayan sun jira 2 hours da suka yi aka kawo masa result. Doctor ya karanta result ɗin ya gani ya ce, "Congratulations sir, madam na da juna biyu." Ido ya zaro waje zai yi tsalle sai jikin doctor suka zube a ƙasa. Mai da kallonta ta yi zuwa cikinta ta dafa hannu a kansa. Ya miƙe ya ce, "Nabila, kin ji abin da doctor ya faɗa kuwa? Wai kina da juna biyu." Tsananin murna ya ɗago ta sama ya ce, "I'm happy, I'm happy." Ya ce, "Doctor, meet me at home, meet me at home, akwai albishir naka." Ta ce, "Yarima, drop me down please." Ya ce, "No, I will not. Daga yanzu kin daina tafiya da ƙafafuwanki." Haka ya ƙi sauke ta ƙasa. Kowa su yake kallo. Wata mata ta juya ta kalli mijinta ta ce, "Rabonka da kamun irin haka tun first night da ka ɗauke ni, nan ma ka raba ni da budurcina ne." Ya murmushi ya ce, "Mijinta ce, mijinta ce." Ta ce, "Ni kuma matarka ce ba?" Ya ce, "Ashe kin gane." Ta kumbura ta mai da kallonta zuwa ga su Yarima. Ji ta yi an ɗauke ta, baki ta buɗe tana kallonsa. Ya ce, "Banda first night plus daytime ya zama sau biyu kenan ko?" Ta fashe da dariya. Mota straight ya kai ta ya ajiye ta, sannan ya koma gefenta ya buɗe ya ja su sai gida. Suna zuwa Yarima ya buɗe ƙofa ya sauke ta, ya buɗe mata this time around. Ɗaukanta ya sake yi tana, "Yarima, zan iya tafiya fa." Kunnen shegu ya mata, tafiya yake yi. Cicibus suka haɗu da yayansu sun fito shan iska. Tana ganinsa ta rufe idonta gam. Mommy ta ce, "Me haka Yarima?" Tafi Yarima ya ce, "Mom, Dad, congratulations, Nabila is pregnant, kuma doctor ya ce kar ta yi aikin wahala." Baki buɗe mahaifiyarsa tana kallonsa. Mai martaba ya ce, "Congratulations dear." Ya ce, "Ka je ka ajiye ta ta huta." Ya ce, "Okay Dad." Suka wuce. Mom ta ce, "Shikenan, yaron nan ya gama zama maras kunya." Mai martaba ya ce, "Haka ake son dama Na san he was taking over you ne kawai. Ya ce, shi yasa Bature ya ce blood is thicker than water. Suka yi dariya. Suna zuwa gida suka tarar da Sultan da Mansura a zaune. Mansura tana ganin su ta miƙe tsaye ta ce, Yarima, wani sabon salo ne wannan? Ya ce, wannan shine sabon salon ɗa namiji. Ya harare ta, kan kujera ya ajiye ta ya ce, ku min congratulation, I become a father soon. Sultan ya miƙe da ihu suka rungumi juna. Mansura ta ce, Nabila, da gaske ciki gare ki? Ciki kamata? Murmushi kawai ta yi ta ce, shikenan, na shiga uku. You are pregnant? Wa zai min ƙawan amarya? Yarima, Yarima, me yasa ka yi min haka? Excuse me, ban gane ba. To in fact na cancel zuwa bikin. Ta ce, to ni kuma na yi cancelling bikin. Sultan ya zare ido ya ce, haba yaya Yarima, ka san mata sai a hankali, please ka dai bar ta ta lallaɓa ko ba ta yi performing sosai ba. Let her be there. Shege shege ƙaramin yaro, shege ɗan iskan yaro, yaushe ka fara ce min yaya? Sai yau. Suka fashe da dariya. Nabila ta ce, Mansi, get me cool water. Hararanta Mansura ta yi. Yarima ya ce, ba za ki kawo ba ko? Good, kin yi zuwanki dinner na su Nabila. Yarima ya miƙe, Sultan ya miƙe da sauri ya ce, haba yaya, ba sai ka je da kanka ba, bari na ɗauko maka. Suka fashe da dariya. Yarima ya ce, ɗan kusunwa. Ya ce, ko kai ma ka manta time da ka kusa sheƙewa zuwa ƙiyama akan wannan ficikan naka? Suka fashe da dariya. Yarima ya ce, ai komai na mata ne. Sultan ya ce, ni an samu a dinga basu. Bai so Mansura ta ce nasu ba. Suka wuni cikin gidan Yarima sai da isha suka yi sallama. 2 weeks later wannan kenan. Ranar dinner na su Sultan da Mansura an hallara kuma dinner ya ƙawatu. Abun na 'yan rigima. Nabila dai ana laulayi ba ta komai. Kallon su kawai take yi har aka gama komai da komai. Sannan Yarima ya ɗauke ta zuwa gida. Kullum a manne da jikinta take kamar jikin jinjira. Haka Yarima ke tarairayar Nabila. Ranar auren amarya Mansura ta ci kwalliya, ta ci kyau kamar ba ita ba. Oh my God, in ji Nabila da ta ganta ta ce, kin ga yadda kika yi kyau kuwa Mansi? Ta ce, duk kyau na ina bayan ki beauty. Suka yi dariya. Biki kan an cika sosai. 'Yan matan pieces ne sun yi yawa a bikin. Nabila dai sai kallo amma bata iya cewa komai ba. Bayan an kai amarya gidan jan kunne aka mata nasiha, sannan motar gidan ango ya ɗauke ta sai gidan mijinta, wato gidan wato masarauta. Suna nan suka zauna gidanta kankace me, domin Sultan ya kashe kuɗi wa gidan sosai ba na wasa ba. Nabila ta ce, ni kin ga tafiyata, ni ma angona na jira na. Ta ce, haba beauty, ya bara ki da tausayi ne, ki ɗan jira ni kaɗan mana zuwa nan da anjima, ki ce wai za ki gudu? Lalle ai ramakon gayya ta fi ta gayya zafi. Lokacin nawa haka kika ƙi bari ki jira ni, ke ma kika ce min wai ai kin fita sai anjima. To sai dai na ce a ci amarci lafiya. Sultan ya ce, to Mansi, alhamdulillah, yau dai Allah ya cika mana burinmu na zama ma'aurata. Yau ga ni ga ke a gidan aurenmu. Yanzu ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah domin mu gode ma Allah. Hakan kuwa aka yi. Bayan sun dawo Sultan ya kama kan Mansura ya yi mata addu'a, sannan ya kunce mata kazin da ya so. Suka zauna suka fara ci irin na soyayya. Bayan sun gama suka je suka yi brush suka dawo. Mansi ta rage kayan jikinta, ta je toilet ta watsa ruwa, shi ma toilet ya fita ya je ya watsa ruwa. Suka zo suka haye gado suka kwanta. Can bai wuce minti ɗaya ba Sultan ya ja hannun Mansura ta ji jikinta ya wani zirr kamar ba ita ba. Kankace me Sultan ya jawo Mansura jikinsa. A nan ya ci gaba da wasa da dukiyar fulaninta tun tana hana sa har ta haƙura, domin kuwa ta fara fita a hayyacinta. Haka ne ya ci gaba da sarrafa ta ta inda yake so, ta inda yake so. A haka haka kafin ka ankare Ni ma ɗan Bello na ce wannan abun ya fi ƙarfin idona. Haka na dawo waje na tsaya ina dai jin maganar su. Kafin ka ce me, Sultan ya raba ta da kayan jikinta. Haka ya dinga shiganta ba ƙaƙƙautawa, tun tana cewa da zafi, da zafi, da zafi, da zafi, har kuka ya ci ƙarfinta, ta kasa yin furta komai sai nishi da kuka take. Shi kuma sai da ya mai isarsa kafin nan ya samu ya sassauta mata. Nan sai da ya mai isarsa sannan da asuba misalin ƙarfe 5 ya tashi ya je ya yi wanka. Bayan ya yi sallah ya dawo ya taimaka mata ya yi mata wanka, tana da zafi da zafi haka ya mata wanka, tana tafiya kamar 'yar kaciya. Sultan da ya cika aiki, wannan kenan. 9 months later, kukan baby nake ji kuma an cika shashin su, to bari na je na kar a bar ni a baya. Ina zuwa na ji an ce Nabila ta haihu, ta haifi santalelen ɗa. Kowa sai murna, ba kaman Yarima domin ya fi kowa zumuɗi. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Yarima, wato Aliyu Haidar. Komai dai na manya ne, dole ƙanana su ja baya, domin sunan ya yi matuƙar haɗuwa kuma an kashe kuɗi kamar ba gobe. Mansura ba ta iya aikin komai sai tafiya da tsohon cikinta da take fama da shi. Wato Sultan ya riga ya cika aiki. Masha Allah. Bayan taron kowa ya watse, Yarima ya ɗauke yaronsa ya ce, "Oh my God, you just look like mom," da wannan ƙaramin bakin nata. Duk aka kwashe da dariya. "But I hope za ka zama jarumi like me." Ta ce, "Jarumi?" I need ya ce, "Yes, saboda jarumtakarka shi yasa baki auri kowa ba sai ni." Ta fashe da dariya ta rungume shi ta ce, "Ina son ka, jarumina." Ya ce, "Ni ma I love you." "I love you too, jarumina." Alhamdulillah, alhamdulillah. To masu sauraro, a nan da muka kawo ƙarshen littafi na Birnin Sarauta. Birnin Sarauta ya ƙare, sai dai mu haɗu a littafin mu mai suna, bari duba gani, na manta, ina zuwa. Mai suna Haka Nake Son Ki. Littafin da samu rubutowa daga Fatima Aliyu Ya'u. To shikenan, na gode. Mu haɗu a cikin shi domin mu ji yadda shi kuma zai zo da sabon salon shi. Amma dai kafin nan ga ɗan kaɗan a cikin shi. Sauri kawai take yi kanta a ƙasa don bata san magariba ta yi mata ba. Juyawar da za ta yi suka yi ido biyu da shi, ta ji gabanta ya faɗi. A 'yan kwanakin nan ta fuskanci kullum sai ta ga wannan mutumin, tun bata fara zargin ita yake bi ba har ta fuskanta. Nan take bugun zuciyarta ya ƙaru, wani tsoro ya ziyarci zuciyarta sakamakon magariba ta yi, ita kaɗai take tafiya, sai shi kuma da yake binta a baya da sauri. To wannan faɗan kaɗan kenan daga cikin littafin Haka Nake Son Ki. Na gode.